أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 25 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1440 daidai, wanda shine ya dace da 28 ga watan bakwai, shekara ta 2019 miladiya a lissafin Turawa. Muna darasi na 39 a cikin wannan littafi mai tarin albarka, littafin Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahab. Idan yan uwa za su iya tunawa, muna wani fasali ne wanda yake bayani akan shiriyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dangane da tanade-tanaden da aka yi wa marar lafiya daga rashin lafiyarsa har zuwa mutuwansa, har kuma zuwa abin ne shi da kuma hisabi da za a yi masa. Allah ya samu cika da imani. Mun tsaya kuma za mu tashi akan bayani dangane da shiriyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dangane da wato wanke mamaci. A baya mun karanta cewa Annabi ya karantar da mu sallallahu alaihi wasallam tasjiyatul mayyit, lulluɓe mamaci yayin da ya mutu, ko haɗari, ko kawai a gado ya mutu, ko kuma a hanya ya faɗi, ko a wajen sana'arsa. In dai mutum ya faɗi ya mutu, to ana so a lulluɓe shi, kar a bar shi a buɗe haka ana kallonsa. Wannan baya cikin mutunta mamaci, baya cikin kimanta shi. Daraja shi da kare masa mutunci shine idan ya mutu a lulluɓe shi, ko da babu tsumma a nemi ganye a sa masa, ko bandir kwali, ko wani ya cire babbar rigarsa ya shimfiɗa masa. Wannan shiriyar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Takan iya faruwa mamaci ya mutu, a lokacin da ya mutu idansa a buɗe ne gau haka, to shi ma ana rufewa kamar yadda muka faɗa, a rufe idan nasa, kada a bar idan a buɗe haka, saboda na farko dai akwai firgici, tsoro ka haɗa ido da mamaci, sannan kuma ba daɗi, ba daɗin gani, galiban ba a san a haɗa ido da su. To sai maganar wanke shi kuma. A nan a littafin ku in kun lura ya ce wa kana ya amuru bi ghuslil mayyiti thalathan aw khamsan aw akthara bihasabi ma yarahu al-ghasilu, wa ya'muru bil kafuri fi al-ghaslati al-akhirati, wa kana la yughassilu ash-shahida qatil al-ma'araka, wa kana yanzi'u anhum al-julud wal hadida wa yadfinuhum fi thiyabihim wa lam yusalli alayhim, wa amara bi ghasli al-muhrim bima'in wa sidrin wa yukaffanu fi thawbay ihramihi, wa naha an tatyibihi wa taghtiyati ra'sihi, wa kana ya'muru man waliya al-mayyita an yuhsina kafanahu wa yukaffinahu fi al-bayadi, wa naha an al-mughalati fi al-kafani, wa idha qasura al-kafanu an satri jami'i al-badani ghatta ra'sahu wa ja'ala ala rijlayhi shay'an min al-idhkhiri ko min al-ushbi, wa kana idha قدم إليه ميت سأل هل عليه دين؟ فإن لم يكن عليه دين صلى عليه، وإن كان عليه دين لم يصلي عليه، وأمر أصحابه أن يصلوا عليه، فإن صلاته شفاعة وشفاعته موجبة، والعبد مرتهن بدينه، لا يدخل الجنة حتى يقضى عنه. فلما فتح الله عليه كان يصلي على المدين Wa yatahammalu daynahu wa yada'u malahu liwarathatihi. Fa idha akhadha fi salati alayhi kabbara wa hamida Allah wa asna alayhi wa salla Ibn Abbas ala janazatin fa qara'a ba'da at-takbirati al-ula bil Fatiha wa jahara biha wa qala lita'lamu annaha sunnah. Qala shaykhuna la tajibu qira'atuha bal hiya sunnah. Malam yake cewa Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana umarni da a wanke mamaci. Umarnin Annabi ne yi wa mamaci wanka, ‘yan uwana. Kada a kuskura abun da wani ba a wanke shi ba. Kuma wanka mai kyau fa ya fi wankan rayayye ma. Don a raye ne za ka shiga ɗan wawwatsa sama-sama haka ka fito. Shi kam yana cewa a wanke mamaci sau uku, a wanke mamaci sau biyar ko sama da haka, kai iya bisa gwargwadon yadda mai wankan ya gani ra'ayinsa, bi hasabi ma yarahu al-ghasilu, ko yayi masa uku, ko yayi masa biyar, ko yayi masa bakwai. Iya yanda mai wanke mamacin ya ga yadda jikin mamacin yake buƙatar yawan wankan. Wani za ga jikinsa yana buƙatar a wanke shi sosai. Wataƙila ya yi jinya ba a masa wanka, so akwai kamɓorin dauɗa a jikinsa, bai samu gata ana masa wanka ba, ko kuma ciwonsa ba zai bari a masa wanka ba. Wataƙila wani guri ya yi jinyar da ba a kula da mutane, ko kuma mai jinyar da shi, mai masa jinyar baya kula da shi. Wataƙila kuma haka ya mutu ba jinyarsa aka yi ba, wataƙila ƙazami ne, baya kula da tsaftar jikinsa. To akwai wurare masu dauɗa a jikinsa da yawa. To ba a so a kai mutum cikin kabari da dauɗa. Ilahi ya Allah. Ko uku, ko biyar, ko sama da haka. Wa ya'muru bil kafur. Annabi yana umarni da kafur. Kafur dai da kuka sani. Shi kafur abun kanshi ne, sinadari ne na kanshi. Kuma har yanzu kafur yana da albarka, yana nan da ƙanshinsa, banda dai cewa an ɗan rarrage mai daraja. Fil ghaslati al akhira, a wankin ƙarshe. In uku za ka yi, to na ƙarshen nan a ƙwanƙwasa kafur sai a zuba a cikin ruwan. Shi amfaninsa ƙanshi, sannan kuma yana taimakawa wajen riƙe jikin mutum, baya bari ya riɓe da wuri. An gane? Shi yasa mamaci kaɗai ake yi wa wanka da kafur, ba rayayye ba. Idan aka masa wanka da shi, da kuma ganyen magarya shi ma da ake sawa a ciki, shi ma yana taimakawa wajen riƙe jikin mamacin, ba zai riɓe ko lalace da wuri ba. Wannan dai duk rakiya ce ake raka shi. Na farko a saka ruwa, farin ruwa. Na biyu a saɓe shi da sabulu, shi mamacin, in za a yi masa wanka uku. Na uku a zuba wannan kafur ɗin a ɗauraye shi da shi. In an yi haka ya yi. In ana so a ƙara na biyar, na ukun kar a sa kafur ɗin, a yi ta saɓa mai sabulu, ana sa ruwan, in bai wanku ba a daɗa wankewa. Idan an zo na biyar ɗin sai a sa masa kafur, ya zama wannan ruwan kafur ɗin shine na ƙarshe. Ana wankar da shi, ana masa wanka ne a shimfiɗe, an rufe al'aurarsa ko al'aurarta, ana yi masa tsarki kamar yadda ake yi wa rayayye tsarki. A wanke gabansa da bayan shi duka. Idan da dauɗa da ƙazanta da najasa a kore ta, a fitar da ita. A yi masa alwala bi ɗaiɗai. Sannan a raba jikinsa kashi biyu, a wanke ɓangaren dama, a zo a wanke ɓangaren hagu. A mirgina shi idan gadon bayansa bai wanku ba, ya halatta a mirgina shi a wanke bayan, ko kuma a zaunar da shi in jikin bai ƙame ba, sai a zaunar da shi dirshan kansa a sunkuyi, ana dirza gadon bayansa, a ɗaga ƙafarsa a wanke ta ƙasa. Duk wannan ya halatta. A tabbatar ya wanku tas, a kora ruwa ya tafi.
Sai a ɗauke shi cancat, sai a shimfiɗa shi akan likkafaninsa kamar yadda mun yi wannan a aikace da ku. A lulluɓe shi, a bi shi da turare. Har bayan an lulluɓe shi a ta fesa mai turare. So ake zo ya gana da mala'iku, suna zuwa wajensa su ji ƙanshi. Shine amfanin sawa mamaci turare. Wa kana la yughassilu shahida qatil ma'araka. Amma duk wannan wankan shahidi da aka kashe shi a filin daga shine qatilul ma'araka, to shi kan ba a wanke shi. Duk wannan bayanin wankan muna yi ne akan wanda ya mutu a gida, ya mutu a gadon asibiti, ya mutu da haɗarin mota, amma banda wanda ya mutu shahidi. Kun san shahidan kala-kala ne, mai ciwon ciki ma shahidi ne ayi, haka ne? Yawwa, wanda ruwa ya fada ya cinye shi ma alghariqu shahid. Amma waye ba a masa wanka? Qatilul ma'araka. Kada wani dan ya mutu a ruwa a ce a ai tunda shahidi ne ba sai an masa wanka ba. A'a, ba shine ba a mai ba, qatilul ma'araka dan shine babban shahidi. To shi kan wannan ba a masa wanka. Wa kana yanzi'u anhum al-julud wal hadid. Wanda aka kashe shi a filin yaƙi an sassare shi, wataƙila akwai fatar da ta ɓare a jikinsa, annabi yana ciccirewa, ƙarfe da ya makale a jikinsa, ko kibiya da aka soka masa, ko takwabi da aka sare shi aka bar masa shi a jikinsa. To annabi duk yana ciccirewa a jikinsu kafin ya binne su. Wa yadfinuhum fi thiyabihim, amma yana binne su da rigarsu, rigar da ka je yaƙi, rigar da ka je jihadi, da wannan rigar za a binne ka, ita ce likafaninka. Walam yusalli alaihim, ko sallama bai musu ba. Wai saboda wannan, saboda tsabar garanti ne ba, garanti. La tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kar ku zaci waɗanda aka kashe saboda Allah matattu ne. A'a, rayayyu ne, in ji Allah. Ahya'un inda rabbihim yurzaqun. A raye suke, ba mutuwa suke ba. Duk wanda aka kashe shi a filin daga na ma'araka, insha Allah ya yi mutuwa mai kyau. So wancan kun ga an nuna mana ana wanke su, kuma ba ni sunan shi, ana sa musu turare, ana sa musu likkafani. Abinda sannan kuma ana yi musu sallah. Shi kuma abin da ya kawo nan ƙarshe, wannan shahidi ba a yi masa, ba a masa sallah ɗin nan, ba a masa wanka ɗin nan. Haka ake zuwa a binne shi a cikin raminsa. Malamai suka ce abin da ake nufi da yin sallar jana'iza, sallah ta jana'iza, sallah ga gawa, addu'a lil mayyit, yin addu'a ga mamaci. Yin addu'a ga mamaci shine manufar tsayawa a yi sallah. Zan je ne sallar jana'iza daidai yake da zan je ne addu'a wa ɗan uwana mamaci da ya mutu. Yasa aka ruwaito annabi yana faɗa addu'o'i da dama. Allahumma inna abdaka fulanan kana la yushriku bika wa anta a'lamu bihi. Ya Allah, bawanka wani gashi nan a gabana, ya yi ƙoƙari baya shirka da kai, ka yafe masa, kai kafi mu sanin halinsa. Na'am, duk mutumin da ya kwanta ya mutu ba wanda ya san sirrinsa irin Allah, shi ya fi kowa sanin halinsa. Annabi ya ce in kana muhsinan fazid fi ihsanihi. Ya Allah, idan wannan mutumin mai kyautatawa ne, to ka ƙara masa a cikin kyautatawarsa. Wa in kana musi'an fatajawaz anhu. Ya Allah, idan wannan dan uwa namu mai munanawa ne, bai yi ibada mai kyau ba, bai yi addini mai kyau ba, to ka yafe masa. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Ya Allah, kada ka haramta mana ladansa. Wahalar da muka yi, sallar da muka masa, wankan da muka masa, raka shi da za mu yi kabarinsa, ya Allah, mu kam kada ka haramta mana Ladan wala tudillana ba'dahu, kada ka fitine mu bayansa kuma kada ka batar da mu ta bayan shi. Ma'ana bayan mun rabu da shi kada ya zamanto bata ta riske mu. An ruwaito annabi yana yin addu'a bayan ya karanta Fatiha ya kuma yi wa kansa salati duk a sallar jana'iza. Ya halatta a karanta Fatiha kamar yadda kuma ana yin salatin annabi. Kabbara farko Allahu akbar, a karanta Fatiha, in an ga dama a ƙara da sura kamar yadda za mu zo mu karanta. Kabbara ta biyu a yi salatin annabi. Kabbara ta uku, salatin annabi nan za a yi shi da gaske ne fa, ba wai ƙwaya ɗaya ba kawai. Yana da kyau mutum da ya mutu a raka shi da salatin annabi da yawa. Kabbara ta uku a yi ta yi mai addu'a da sauran musulmi na duniya gaba ɗaya. Kabbara ta huɗu idan an gama a daɗa ƙara yi masa addu'a, sannan sai a yi sallama. An ruwaito an ji annabi yana faɗa, Allahumma sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Haka riwaya ta zo cikin Tirmidhi, waccan wanda muka faɗa Imam al-Baihaqi ya rawaito ta. Ya Allah ka gafarta wa rayayyunmu da matattunmu, yaranmu da manyanmu, mazanmu da matanmu, wanda suke nan da wanda ba sa nan. Ya Allah duk wanda ka rayar da shi a cikinmu yayi tsawon kwana, to ka rayar da shi akan musulunci. Wanda ka ɗauki ransa a cikinmu, fatawaffahu alal iman, to ka ɗauki ransa yana mai imani. Allah. Ya Allah kar ka haramta mana ladan. Ashe akwai lada sallar gawa, akwai lada raka gawa, kar ka fitine mu bayansa. An haddato annabi yana faɗa sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inna fulana ibn fulanin fi dhimmatika wa habli jiwarika faqihi min fitnati al-qabr wa min adhabin nari fa anta ahlul wafa'i wal haqq faghfir lahu warhamhu innaka antal ghafurur rahim. Ya Ubangiji, wane dan wane yana ƙarƙashin zimmataka, yana ƙarƙashin alƙawarinka, yana makotaka da kai. Ya Allah ka kiyaye shi daga fitinar kabari. Jama'a akwai fitina a cikin kabari, ka ba shi kariya tambayar kabari, ka tsare shi in za ka yi mai tambayoyi a cikin kabari, ka kiyaye shi daga azabar wuta. Anta ahlul wafa'i wal haqq. Allah kai ne mai cika zance, kai ne mai gaskiya. Faghfir lahu warham, yafe masa, jikansa, innaka antal ghafurur rahim. An haddato annabi an ji yana faɗa, Allahumma anta rabbuha wa anta khalaqtaha, kai ne ubangijin wannan gawa kuma kai ka halice ta, wa anta razaqtaha wa anta hadaitaha lil islam, kai azurta wannan bawa yau gashi ka ɗauke shi kuma kai ka shiryar da shi zuwa ga musulunci. Wa anta qabatta ruhaha, ya Allah kai ka karɓi ran wannan gawa. Wa ta'lamu sirraha wa alaniyataha, ya Allah kai ne ka san sirrin wannan gawa, ya Allah kai ne ka san bayyanan wannan gawa. Ji'na shufa'a faghfir laha, Ubangiji mun zo muna neman ceto, ceto muke nema ga wannan bawa, Allah ka gafarta wannan gawa. Shi yasa yake umarni da a kyautata addu'a ga ainihin wato mamaci. Wa amara an yughassal al-muhrim bima'in wa sidr, mai ihrami wanda ya je aikin umra ko aikin hajji ya mutu, a wanke shi da ruwa da magariya. Wa yukaffana fi thawbai ihramihi, shi kuma a yi masa likafani a kayansa na ihraminsa. Wannan ihrami dai da ake ɗaurawa zani guda biyu, idan mutum ya mutu yana cikin wannan yanayi to likafanin shi kenan.
Amma ya hana a shafa turare, wa naha an tatyibihi wa taghtiyati ra'sihi. Ya hana a shafa turare ko a fesa turare wa mai ihrami, saboda lokacin da yake cikin ihrami dama haramun ne ya sa turare. So har in ya mutu ma an ce kar a sa masa turare, ba a yadda ba, an hana. Kuma ba a rufe kansa, saboda laifi ne mutum yana cikin ihrami ya lulluɓe kansa, laifi ne. To shi yasa in ya mutu din ma kada a rufe kansa. Wannan ɗan gata ne. Haka ya faru akan sahabbai da yawa da Allah ya ɗauki rayukansu, aka binne su su kansu a buɗe. Saboda duk wanda ya mutu da ihrami a tattare da shi to zai tashi ne, an tashi kiyama yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Shine hikimar a bashi a haka ya tashi a haka. Wa kana ya'muru man waliya al-mayyit an yuhsina kafanahu. Annabin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi umarni da duk wanda ya jibinci lamarin mamaci to ya kyautata masa likkafaninsa. Ba a so a sa mutum a wulakantaccen tsumma. A ai ya mutu ku nemi mataccen tsumma ku sa masa. A'a, annabi ya hana alaihi salatu wassalam. A samu kyalle fari mai kyau, ba wai mai tsada ba, dan ya haramta yin alfahari da likkafanin kuma a lulluɓe shi. Kada a je a samu likkafanin da ya lalace, beraye duk sun yi fitsari a kansa, ya daɗe a ajiye, tsohon yadi ne, wai saboda wannan ya mutu a sa masa. A'a, a kyautata likkafaninsa kuma a yi shi a yalwace. Amma fa an hana alfahari. An kawo Sayyidina Abubakar ya ba da riga ka ce a rufe shi, aka ce ga sabo kalme tsada, ya ce innal, ya ce ai rayayye shi ya fi cancanta ya kwalliya. So kaga so ake a hana alfaharin kenan, amma ba wai ba a so a kyautata ba. Wa yukaffinahu fil bayadi. Annabi yayi umarni a lulluɓe mamaci a fari, farin tufafi, farin kyalle, farin alawayo. Kuma ya hana mughalati fil kafani, shine yin wato wuce gona da iri, a yi alfahari mai tsada, a ce ai dan alhaji wane ne a siyo mai tsada a rufe shi da shi. A'a, idan likkafanin wa idza qasura al-kafanu an satri jami'il badani ghatta ko ghatta ra'sahu. Idan likkafanin bai isa ya rufe duk gangan jikinsa ba, to shikenan a bar kafar a rufe kan. Mana in a situation where by yanayin da za a wayi gari a tarar da likkafanin yayi kaɗan, ba zai iya rufe mamacin gaba ɗaya ba, to a jawo a rufe kan. Rufe kan ya fi muhimmanci akan kafar. Shi kuma in ya so kafan, wa ja'ala ala rijlaihi, wa ja'ala ala rijlaihi shay'an min al-ushbi. A aikace ma annabi ya sanya kafar mamaci aka sanya ciyawa, shine al-ushb. Kuna mamaki ko akwai inda wallahi likafanin ma tashi hankali ne in mutum ya mutu. Likafanin wallahi ina gaya muku akwai wanda wallahi gagarar su yake. Ko a nan asibitoci ɗin nan ana mutuwa sai ga an mutum ya mutu an rasa wa zai sai mai likafani. Da yawa ana kai musu tallafi da agajin likafani. Kuma da yawa a unguwanni ɗin idan za a yi mutuwa a ce ga wani gida na ana ba da sadakar likafani, za ga ana zuwa ana karɓa. Akwai wanda zai mutu bai da kokobo ma gaba ɗaya ma, haka ya mutu kawai. To wasu ma ba su da shi. To wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wato ya karantar da mu. To akwai wata ɗabi'a da ta yi faru, shine matsalar bashi. Bashi, bashi.
Ibn Qayyim yake cewa wa idza quddima ilayhi mayyitun sa'ala hal alayhi dayn. Idan aka kawo masa mamaci, annabi yana tambaya shin wannan mamacin akwai bashi a kansa? Sa'ala. Ana kawo gawa tambaya yake akwai bashi? Ina waɗanda suke rayuwa akan bashi? Astaghfirullah. Ina wanda ya yaddar ma kanshi shi rayuwarsa a cikin bashi zai yi ta. Ka taimaki kanka kafin ka mutu wallahi. Ka rage. Ka yi ƙoƙari ka ce bari in ɗora kaina in rayu kamar yadda mutane suke rayuwa, in gwada in gani. Iya matsayinka, iya kilas ɗinka, iya ajinka, ka gwada ka ce bari ka rayu yadda ake rayu. Kar ka ce dole sai ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Kar ka ce dole sai ka ci kaza, ka ci kaza, ka ci kaza. Kar ka ce dole sai ka saka kaza, ka saka kaza, ka saka kaza, ko ka ɗaura kaza, ka ɗaura kaza, ko ka gina kaza, ka gina kaza, ko ka hau kaza, ka hau kaza. La. Yi ƙoƙari ka rayu yadda Allah ya ajiye ka, ka gwada. In akwai alhamdulillah, a yi amfani da shi. Idan babu, za mu rayu a iya yadda ta zo mana. Ko ba haka ba ne ba? Babu alfahari. Da yawa wasu suna jefa kansu cikin kuncin rayuwa ne, ba wai Allah ne ya jefa su ba, su suka jefa da kansu suka jawo. Allah ya kaddara kuma suka jawo suka jefa kansu cikin bala'i. Saboda me? Shi bai rayu, bai yadda ya rayu cikin babu ba. Wallahi yan uwana, ban san zan yi wannan maganan ba. Ɗazu ɗin nan wata mata take kawo min kukan mijinta. Ta ce malam mutum ne da da ya samu, amma yanzu abun babu. Ba ni kaɗai ba ne matarsa. Ya takura kansa, ya takura mu, amma ya ce shi abin da yake irin rayuwar da yake yi a da ita zai yanzu dole. Ta ce abincinsa kullum da daddare in ya dawo nama ne. Kullum. Shi haka Allah ya shi ce yana son nama. Ba magana fa jollof ɗin taliya ko shinkafa ko wani tuwo ko na ba, a nama ne farfesu za a kawo shi ne kurum. Kullum kwanan san an buɗe shi ne. Yau ai na kaza, yau ai na zabbi, gobe ai kayan ciki, jibi ai jan nama, gata ai na talo-talo, citta a nemo kawulek, masoro a nemo wacece. Kullum. Ta ce kuma wallahi tallahi malam ina makarantuwa da Allah zai iya share wata guda bai ba da naira ɗaya ba. Ta ce na tausaya mai ƙwarai. Ta ce wallahi malam ko in ci bashi ko in nema, Allah ya hore min ina da 'yar sana'ata, alkawari ne ranar girki na wannan kwanakin sai na nemo wannan kajin ko sai na siyo wannan nama. Dama ma ba ma kawo mai tuwo shi. An yi magana ce wallahi wallahi haka na saba. Wai shi tun yana yaro a cikin gata ya tashi, wallahi ya riga saba, wallahi ba zai iya, in ya daina mutuwa zai yi. Allah sa wannan misalin da na buga ya faɗa kan wani wanda bai gane rayuwa ba, rayuwa za ta gane da shi. Ko gidan gona na kaji kake da shi, wallahi ƙarya kake ka ci kullum sai ka ci nama. Dan kuwatar sai ka cinye gidan gonan nan gaba ɗaya. Kuma cin nama kullum ma is not advisable ai. A lafiyance ma. Ba abu ne da za a ba mutum shawara, musamman mai shekaru. Masana masu sanin lafiyar ɗan adam da yadda yanayin ya kamata mutum ya lallaba rayuwarsa. Wallahi malam ce ake duk mutumin da ya tsallaka kai shekara 40, to nama dai ma a duniya ya rinka taka tsantsan da shi ko ma na me.
To duk wanda zai more, in ma zai ci naman ne, ya yi ƙoƙari ya gama cin naman da zai ci tun yana shekararsa 10, 20, 21, 30. Haramta musu cin nama ake. Kuma fa ko likita bai ce ka daina ci ba, da kanka wahala za ta sa ka bacci. Billahi azimu sai ka zo ka ga tsire yana kaɗawa yana mai ka ga baka sha'awarsa, saboda in ka ci bala'i zai zama ma. Kuma zaman lafiyanka shine ka rayu baka cin nama, kana ɗan tattaɓa yan abubuwa kaɗan. Da yawa akwai mutanen da har daga nama sai dai a aljannan ana ci, amma sun daina cinsa har abada, sai dai kifi. To wani likitansa ma ya masa maƙeta, kifin ma ya hana shi gaba ɗaya. Saboda ita rayuwa da kake gani yana da time ne, komai yana da time ɗinsa. So akwai lokacin da jikin naka ba a yi shi yana buƙatar wannan ba, wani abun yake buƙata, wani abu mara nauyi yake buƙata, ɗan ganye, ɗan abu ruwa-ruwa haka, abubuwa gargajiya gargajiya, ɗan zogale da buɗi haka. Wallahi tallahi sai ya fi maka naman kazan lafiya a jikinka, musamman wannan kazar ta gwamnati, kazar sati 4, katuwa ruɓu-ruɓu mai tafiya da ƙyar, in ta ƙara satuttuka tafiya ma ba ta iya yi. Kar ka ɗauka lafiya ne, allurai ne a cikinta. Ba mutum ya je ta ɗiban bashi kawai don ya more a rayuwa. Babu morewa a ciki saboda abin da zai biyo baya. Muna ba ku shawarwari a cikin karatu irin wannan saboda wanda yake so ya more wa kansa a rayuwa shine ya ɗauki rayuwar a hankali. Kada ka yadda ka ɗauke ta da zafi, za ka sha wahala. Waɗanda suke da shi ɗin ma yaya suka ƙare, ballantana wanda bai da shi. Kuma komi yana da lokacinsa ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya tarbiyyantar da sahabbai dogaro da kai. Don haka kaga in mutum ya mutu sai ya zo ya tambaya akwai bashi a kansa? Eh, idan ba sa'ala hal alaihi dain, fa in lam yakun alaihi dainun salla alaihi. Idan ba bashi a kansa sai annabi ya mai sallah. Wa in kana alaihi dainun lam yusalli alaihi. Idan kuma ba bashi a kansa, idan da bashin a kansa sai ya ce ba zan masa sallah ba. Kaga yana tsoratar da su kas su mutu da bashi a kansu kenan. Yana tsoratar da su kada su bari su mutu da me? Da bashi. Saboda an ce ai gashi nan wane ya mutu ma annabi ya ƙi mai sallah saboda me? Saboda bashin da yake kansa. Gobe wani kaga bai zai bari ya mutu da bashi ba, dan yana so ya ribata da sallah annabi sallallahu alaihi wasallama. Da yawa din akwai wanda ba su ribatu da sallar annabin ba, dan cewa yake musu sallu ala sahibikum, ku je ku yi wa ɗan uwanku sallah kawai, ni ba zan masa sallah ba. Da yawa saboda me? Ba dan yayi shirka ba, ba dan yayi kafirci ba, a'a kawai dan bashi ne a kansa, saboda bashi ne a kan shi. Wa amara ashabahu an yusallu alai, sai ya ce wa sahabbansa to ku je ku yi mai sallah, ni dai ba zan masa sallah ba, ku masa sallah, ni ba zan masa sallah ba, saboda akwai bashi a kan shi. Wannan darasi ne da ya kamata mu ɗauke shi. Fa inna salatahu shafa'a wa shafa'atuhu mujiba. Sallar annabi ceto ne, duk wanda annabi ya yi mai sallah to kamar ya cece shi ne. In dai manzon Allah ya ma sallah to kamar ya cece ka. Ceton annabi kuma to yana wajabtawa mutum ya samu aljanna. To matsalar wal abdu murtahinun bidaini, shi kuma mutum idan ya mutu yana da bashi, to bashin nan yana makale, zai tsare shi ya hana shi shiga aljanna ne. La yadkhulul janna shine ma'anan murtahinun bidainihi din.
Ka anna dainahu yamna'uhu min dukhulil janna. To kaga akwai cin karo. Yaya annabi zai masa sallah? Sallar annabi ceto ce. To kuma Allah ya hukunta duk wanda yake da bashi a kansa, wannan bashin zai hana shi ya shiga aljanna. To kuma ya hukunta kuma sallah da annabi zai yi wa mutum kuma yana wajabta shiga aljanna. To don a tabbatar da wannan hukuncin na Ubangiji, idan har akwai bashin akan mutum, sai annabi ya ce a'a, ba zan yi ba, ku je ku ku yi masa. Li'anna salatahu mujiba, tana wajabtar da ya shiga aljanna. Murtahinun bidainihi la yadkhulu aljanna hatta yuqda anhu, ba zai shiga aljanna ba har sai an biya mashi bashin. Falamma fataha Allahu alaihi, amma yayin da Allah ya wa annabi buɗi, ya samu dukiya, ya samu arziki, kana yusalli alal madin, to sai yake yin sallah akan wanda ake bin sa bashi. Saboda me? Saboda akwai kuɗi a baitul mali. Tunda Allah ya mai buɗi, sai ya biya wa duk wanda ake bin sa bashi. Su suna lissafawa, suna rubutawa. Kuma duk mai hankali a wannan rayuwar to ya kamata ya rubuta bashin da ake bin sa, ko kwandala ce kuwa. Kai da ka bayar ka rubuta, kai da ka karɓa ka rubuta. Ka samu littafi da kake rubutawa, iyalinka suna rubutawa, suna kiyayewa. Kai in ba baka ma rubuta ba, yau da gobe ma tana sa ka manta. Wanda ka rubuta ma in ba ka yi da gaske ba, sai ka nemi inda ka rubuta ka rasa. Amma a yau a irin zamanin nan da za ka zo ka yi wata harka yau, ka karɓi kuɗi, ka yi wata mu'amala, duk inda aka yi sati 3, 4, 5, in ba sa'a aka yi ba, wallahi ka manta. To ya in aka shekara 40 baka rubuta ba? To shine amfanin a rubuta. Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Ku rubuta. Ko da ba a zauna aka yarjejeniya ni da kai zan baka rubuta ba, in ka karɓa ka je gida ka rubuta. Saboda yanayi zai iya zuwa ka mutu ba ka shirya ba. Idan ka rubuta ka taimaki kanka, iyalinka za su duba rubutunka a taimake ka. Wa ya tahammalu dainahu, yakan ɗauki nauyin bashinsa. Wa yada'u malahu liwarathatihi, dukiyar mamacin kuma sai ya bar ta ga magada, ce ku je ku raba gado, ni zan biya bashin nashi. Wanda a ƙa'ida a shari'a ba a raba gado sai an biya bashi. Duk mutumin da ya mutu, inda 'ya'yansa na kirki ne, sun san Allah kuma sun samu tarbiyya ta ƙwarai, to ba za su raba gadonsa ba sai sun binciki bashin da ake binsa sun biya mai. Amma wannan za ka same shi ne in ka tarbiyyantar da 'ya'yanka akan haka, in ka nuna musu tausayinka kafin ka mutu, kuma ka karantar da iyalinka addini. Matanka za su tsaya su yaƙi akan wannan sai sun tabbatar da haka in ka koya musu. Idan baka koya musu ba kuma ba su sani ba, za a zo a rabe dukiyar gaba ɗaya a barka da bala'i, kana can a gosulo. Sun cinye miliyoyin, sun rabe su, ba su biya maka hakkin bashin da ka ci kai musu hidima. Ka ci bashi kai musu hidima, ka ci bashi ka gina musu gida, ka ci bashi ka sai mota suka hau, ka ci bashi kai kaza, ka ci bashi kai kaza. Kuma ka mutu ka bar wasu maƙudan kuɗi. Mai ka koya musu tausayinka, in ka mutu su biya maka don su barka ka tsallake waccar gadan da ke gabanka, sai su rabe kuɗin. Wallahi a ƙasar nan akwai yaron da aka zo ana magana cewa ubansa ya mutu ya bar bashi, ya ce to ina ruwana, ni na ci ne, in za ku raba mana ku raba mana. Wallahi ina muku rantsuwa, wannan uncountable. Shi yasa na sha faɗa a karatu ina maimaita, ina tausayin mutumin da Allah ya masa rufin asiri yake kashe kansa ko yake ɗimautar da kansa, yana buge-buge, ya zai yi ba wa 'ya'yansa, yana musu gata, ya sai musu motoci, a yi musu gidaje, a musu kaza, ba a koya musu addini ba. Wallahi duk gatan da kai musu in ba koya musu addini ba, Allah ba za su ji tausayin ka ba. Dan addini ne zai sa su ji tausayin ka. Mutum ya takure kansa saboda ya faranta musu, bai koya musu babu ba, bai koya musu babu ba.
Yanzu mutum a ma'aikatarsa sai ya je taro rikici. Rikicin da an gaya maka, wallahi tallahi, ko masallacin aka ɗora masa sai ya yi ƙar. Amma shi kadai zai ɗauke shi. In kai magana, wallahi saboda yara, saboda 'ya'ya, dole ne ka samu ka ɗan musu abin nan. Alhaji, ka samu ka yi musu abin nan, kai kuma kabarin ka ba. Waye ce ma ka je ka taro rikici, ka ɗora wa kanka bala'i, ka mutu ka bar bala'i, kai ka je ka tari bala'i, su kuma suna shanawa? Wa gaya ma? Fattaqullaha mastata'tum. Wancan ya ɗauki ɗansa ya kai shi makaranta, duk tam ana biyan naira 570,000. Wancan kuma bai da hali, ya ɗauki ɗansa ya kai shi makarantar da duk tam ana biyan 7,500. Duk makaranta ce, amma wancan zai iya 570,000, wannan kuma 7,500. Abin da zai iya yi kenan. Kuma alhamdulillahi, ta 7,500 ɗin ma ana yin iya abin da za a yi, wancan ma ana yin iya abin da za a yi, amma a can akwai 'yan ƙare-ƙare da ɗan abubuwa haka da sauransu, kayan ƙarya dai da za a abin nan da sauransu. Yanzu daidai ne wancan mutum ya ce lamari ya lalace, al'amura sun abin nan, gaskiya dole ya je ya jefa kansa cikin bala'i, yana zuwa yana cin bashi, yana biya wa 'ya'yansa wai makaranta mai tsada. Alhaji, ai ba abin da za ka yi wa yaronka irin ka nemi kuɗi ka biya mai kuɗin makaranta. Alhaji, Alhaji, ka biya masa kuɗin da za ka iya biya. Kuma duk wanda yake wannan fa yana abin nan fa, shi fa billahi azimu a makarantar bokon unguwarsu a nan yayi ya gama. Kuma makarantar in ma yayi ɗin ɗan uwa. Ko makarantar tana nan bata mutu ba, har yanzu ana karatun, ana yaye yaran. Kuskure ne, kuskure ne. Wai wani ne fa wai yake kuka, wai yanayi ya canja, an samu recession, al'amura, shi wallahi yana cikin damuwa. Da in abin nan idan ya zo harka abin nan, an zo sallah, yaran sai yana ba su kuɗi da yawa, kuɗin yawon sallah. Yanzu wannan sallar, wai yana ga abokanansa yana cikin damuwa, wallahi bai iya ba wa ɗansa kuɗin yawon sallah ba illa 250 ya iya ba shi, 250,000. Yi wallahi. Hakan wai al'amura sun lalace, babu kuɗi a hannun mutane. Wai yanzu abin da ya dame shi ma ya ba wa yaron, yaron ma ransa a ɓace, yana cikin damuwa. Shi ni daddy fa wallahi gaskiya kuɗin nan ba su kaza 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 sauransu. Yan daddy daddy. 250,000. Wannan kuɗin barka da sallah ne. Da da ake samun yalwa, miliyan ake ajiye mai ya zara. Ita zare ta sai ta ƙare. Kar ka yadda kai magana, talaka ne kai, baka san kuɗi ba. Haka suke faɗa. Wala wani in ya ji wannan maganar dariya zai kaje da 100,000. What is 250? Wallahi bai wuce kuɗin canjin lemo ba. Allah, inda ake aiki da kuɗin. Amma duk ba shi ba ne. Yaya za a je a kwanta? Me ka tara wa lahirarka? So wannan yana nuna mana karamcin Annabi da tausayinsa alaihi salatu wassalam. Ya ɗauki nauyin biyan bashin ha kuɗin magadan kuma ya ba su, ya ce su je su raba. Fa idza akhadha fi salati alaihi, idan ya zo zai fara yin sallah wa mamaci kenan, yanzu zai yi sallar, kabbara, sai ce Allahu akbar, wa hamidallah, ya gode wa Allah, wa asna alaihi, ya yabe shi. Wa salla Ibn Abbas ala jinazatin, Abdullah bin Abbas yayi wa jana'iza sallah wata rana, fa qara'a ba'da takbirati al-ula bil Fatiha, a bayan kabbara ta farko sai ya karanta suratul Fatiha, wa jahara biha. Sallar gawa ce, sai aka ji Abdullah bin Abbas yana bayyana karatun nan karara. Aka yi mai magana ya ce li ta'lamu annaha sunna, dan kusan cewa karanta Fatiha a sallar jana'iza sunna ne. Duk da cewa a cikin wasu takardun fiqihu, littattafan fiqihu a Malikiya, akwai inda aka karhanta, aka ce kar a karanta Fatiha, ba daidai ba ne a karanta Fatiha. Wannan fahimta ce, ra'ayi ne na wasu daga cikin malamai, amma abin da ya tabbata daga Annabi, ya tabbata daga asar na Abdullahi bin Abbas, ya halatta a karanta Fatiha, sunna ne. Ibn Taymiya ya ce ba wajibi ba ne kam karanta Fatiha, amma kuma karanta Fatiha a sallar jana'iza sunna ne, inji Ibn Taymiya. Wa dhakara Abu Umama bin Sahal an jama'atin min as-sahabati as-salata ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fiha. Ga riwaya da ta zo, riwaya ingantacciya, riwayar Imam al-Baihaqi da Imam al-Hakim. Abu Umama Ya ce an ruwaito daga sahabbai cewa ana yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin sallar jana'iza, kamar yadda muka yi bayani. Akan yi kabbara huɗu, akan yi kabbara biyar, akan yi kabbara bakwai. Idan mutum ne mai matsayi, mai daraja, babban mutum, ana iya ƙara mai kabarbarin, ba huɗu za a yi masa ba, za a yi mai biyar. In liman ya ga dama, nan wani mutum ne mai daraja sosai, zai iya mai bakwai ba. وروى يحيى بن سعيد الأنصاري عن سعيد المقبري عن أبي هريرة أنه سأل عبادة بن الصامت رضي الله عنه عن صلاة الجنازة، فقال: أنا والله أخبرك، تبدأ فتكبر، ثم تصلي على النبي وتقول: اللهم إن عبدك فلانا كان لا يشرك بك وأنت أعلم به، إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه، اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. Haka riwaya ta zo, riwayar Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra da isnadi ingantacce. Yahya bin Sa'id al-Ansari daga Sa'id al-Maqburi daga Abi Huraira ya tambayi Ubada ibn Samit akan sallar jana'iza, ya ce to ni ko wallahi zan baka labari akan sallar jana'iza ga yanda ake yin ta. Tabda'u, zaka fara, fa tukabbiru, sai kai kabbara, Allahu akbar, thumma tusalli ala nabi, sai kai annabi salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ka tai iyayen da ka ji ya ishe ka, kai kabbara, kuma za ka yi addu'a, Allah wannan bawanka ne, baya shirka da kai, kamar yadda muka karanta a baya, kuma kai kafi kowa saninsa. In mai kyautatawa ne, Allah ka ƙara masa a cikin kyautatawarsa, ka ƙara masa, ka ƙara masa. In kana musi'an, idan mai munanawa ne, to ka yafe masa. Allahumma la tahrimna ajrahu, Allah kada ka haramta mana ladan, wala tudillana ba'dahu, ya Allah kada ka batar da mu a bayan shi. Wa maqsudu salati alaihi du'a, abin da ake nufi da sallar shine addu'a. Shi yasa walidhalika hufiza anhu wa nuqila min ad-du'a ma lam yunqal min qira'ati al-Fatiha. Abinda wato manufar sallar gawa ita ce yi wa gawa addu'a. Shi yasa da yawan riwayoyin da aka ruwaito akan sallar gawa, addu'o'in aka yi ta ruwaito, ba amma nakalto suratul Fatiha din ba. Shi yasa wasu duk addu'o'in suka nakalto, sai dai ka ji ana bayanin addu'o'i amma ba a magana suratul Fatiha, saboda yawaita yin addu'o'i. Wasalatu ala nabi, da yi wa annabi salati. Daga cikin addu'o'in da aka haddato: Allahumma inna fulana ibn fulanin fi dhimmatika wa habli jiwarika faqihi fitnatal qabr wa adhabin nar wa anta ahlu alwafa wal haqq faghfir lahu warhamhu innaka antal ghafurur rahim. Mun fassara wannan riwayar Abu Dawuda a cikin Janaiz da Ibn Majah a cikin Janaiz. An ruwaito wa hufiza min du'aihi aidan: Allahumma anta rabbaha wa anta khalaqtaha wa anta razaqtaha wa anta hadaitaha lil Islam wa anta qabadta ruhaha, kai ka karɓi ran wannan gawa, wa ta'lamu sirraha wa alaniyataha, ka san sirrinta da a bayyananta, ji'na shufa'a faghfir laha. Wannan riwayar Abu Dawuda da Imam Ahmad da Imam Nasa'i a cikin Sunan al-Kubra da Amalul Yawmi wal Layla. Wa kana ya'muru bi ikhlasi du'a lil mayyit, annabi ya ce a kyautata addu'a ga mamaci, ayi ikhlasi, ayi don Allah, a kyautata ta. Wa kana yukabbiru arba'a takbirat, yakan yi kabbara huɗu. Wa sahha anhu, kamar yadda na muku bayani, annahu kabbara khamsan, wata rana yayi kabbara biyar ga wata gawa. Wa kana sahabatu yukabbiruna arba'an wa khamsan wa sitta, sahabbai su kuma suna yin kabbara huɗu, sukan yi biyar, sukan yi shida. Hadisi ingantacce, riwayar Imam Muslim a cikin Kitabul Janaiz. Duk wannan ana nuna ma halacci ne. Qala Alqama: qultu li Abdullah inna nasan min ashabi Mu'adh qadimu min ash-sham fakabbaru ala mayyitin lahum khamsan, faqala: laysa ala al-mayyit fi at-takbir waqtun, kabbir ma kabbara al-imam, fa idha insarafa al-imam fansarif. Alqama yake cewa na gaya wa Abdullahi bin Mas'ud wasu mutane cikin mutanen Mu'az sun zo daga Sham, sai suka yi sallar jana'iza, an yi mata sallah, sai su suka yi mata kabbara biyar. Sai yake cewa ku sani fa shi mamaci ba yi da wani lokaci dangane da kabbara.
Za ka bi liman ne. In liman ya yi huɗu huɗu za ka yi, in biyar ya yi biyar za ka yi. Kada ya yi huɗu ka ce kai za ka yi biyar, tunda an ce ya halatta a yi biyar ko shida ko bakwai. So kabbir ma kabbara al-imamu, fa idan sarafa al-imamu fansarif. Da zarar liman ya yi kabbara, yi kabbara. Idan liman ya juya, to kai ma ka juya. Wannan ƙarin bayani ne cewa na'am, ya halatta a yi kabbara shida ko biyar ko bakwai. To amma za ka bi liman ɗinka ne, in ya yi haka ka yi haka, in kuma kai ne liman ɗin sai ka yi wannan adadin. Amma kada a samu wani liman ya gama kabbara huɗu, shi ɗan sunna ne, yana ta ƙarawa Allahu akbar, ai wannan very important somebody ne a wajen Allahu akbar, kana ta ƙarawa. A'a, idza kabbara al-imam fakabbir, wa idan sarafa fansarif. قيل للإمام أحمد: أتعرف عن أحد من الصحابة أنهم كانوا يسلمون تسليمتين على الجنازة؟ To sai kuma ya zo maganar sallama akan jana'iza. An gaya wa Imamu Ahmad, shin ka sani daga cikin sahabbai waɗanda suke yin sallama guda biyu ga mamata? Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka sani? Qala la, ya ce ni ban sani ba. Na'am, tambayansa akai, ka sani? Yace ban sani ba. Ba cewa bai halatta ba. Walakin an sittatin min as-sahabati annahum kanu yusallimuna taslimatan wahida. Na san mutum shida daga cikin sahabbai suna yin sallama ɗaiɗai in sun sallar jana'iza, assalamu alaikum da ƙarfi, wahidatan khafifatan an yamini, ƙwaya ɗaya kuma ta dama, assalamu alaikum. Ba assalamu alaikum sai ai yan sahun baya sun ji ba, khafifa. Idan sahun bayan liman suka ji, su kuma za su ji yadda na me na bayan su ta dama. Fa zakara Ibn Umar wa Ibn Abbas wa Abu Huraira, sai ya ce Ibn Umar haka yake yi, sallama ɗaya ta ɓangaren dama kuma a hankali. Abdullahi dan ba Abbas haka yake, Abu Huraira ma haka yake, haka yake. Abinda aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, riwayoyin da wannan Ibn Qayyim ya kawo, yana yin sallama ɗaya. Amma an ruwaito, Ibn Qayyim ya faɗa cikin Zadul Ma'ad, kuma an ruwaito yana yin guda biyun ma. Kenan in mutum yayi biyu yayi sunna, in ya ma yi ɗayan yayi sunna, kamar yadda Ibn Qayyim ya ce wa ruya anhu annahu kana yusallimu taslimataini. Riwaya ta zo daga Baihaqi, hadisin Al-Maqburi daga Abi Huraira, manzo Allah yayi wa jana'iza sallah, yayi kabbara guda huɗu, yayi sallama guda ɗaya. Wannan an tabbatar a aikace. Kenan ba laifi ba ne yin kabbara a yin sallama ɗaya ɗin. To insha Allah sati mai zuwa za mu tashi akan ɗaga hannu ɗin nan. Shin za a ɗaga hannu in za a yi sallar jana'iza ko ba za a ɗaga ba? Wa amma raf'ul yadaini fa qala Shafi'i turfa'u lil athari kenan. Wa bi hadzal qadri kifaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.